Assalamu alaikum rahmatullah. Ka tsaya ka saurara wannan bidiyon domin zai matukar amfane ka. Idan bai amfane ka yanzu ba, zai amfane ka nan gaba. In kuma bai amfane ka ma yanzu nan ba, zai iya amfanan waninka. So mafi yawan mutane suna ta tambaya na idan sun tura ma wani kuɗi mistakenly, sun yi mistake sun tura ma wani kuɗi, ko kuma a sun je siyan kaya online sai suka tura kuɗi aka ki kawo musu kayan ko makamancin haka, ko kuma wani ya damfare su suka tura ma wannan kuɗi, ya za a yi su dawo da kuɗin su? So akwai abubuwa guda uku wanda zaka bi dan kana so wato ka dawo da kuɗinka matukar irin an yi scamming naka, an ka tura kuɗi, ko kuma a ka yi mistake ka tura ma wani kuɗi ya ki dawo ma da shi, ko kuma ka siya kaya amma wanda zai tura ma kayan ya ki tura ma kaya, ya yi blocking naka, domin abin da ke faruwa yanzu kenan. So akwai abubuwa guda biyu da zaka iya yi domin ka dawo da kuɗinka, kuma abubuwa ne masu sauki. So idan bidiyon na ya amfani ka, kakka manta ka yi sharing domin wasu su ma su amfana. Ta yi a damfare wani yana neman da zai dawo da kuɗin shi, so wannan method ɗin ne zai yi amfani da ya dawo da kuɗin shi. So abu na farko da zaka yi idan kana so ka dawo da kuɗin ka shine me? Ka je bankin ka. Wato idan ka je bankin ka, zaka ce su baka abin da ake kira chargeback form. Wato a chargeback form ɗin nan, bani da shi a nan balle ma in muku snapping, amma a chargeback form ɗin nan abin da za a tambaye ka shine me yasa kake so ka yi chargeback. So akwai options da yawa. Akwai abin da zaka nuna, zaka faɗa shine misali ka ce irin ka tura kuɗi mistakenly ma account number kaza. So abin da banki su kuma za su yi, in kai filling form ɗin nan, chargeback form, za su yi ƙoƙari su dawo ma da kuɗin ka, wato za a yi reversing kuɗin. Kowane banki ne ka tura, za a yi contacting bankin nan da ka tura wa kuɗi domin su yi reversing kuɗin. Za a dawo ma da kuɗin ka within 70 72 abin nan working days ko kuma irin 7 days, cikin biyu, 72 ko kuma 7 days, depending on wani banki ne. So idan misali GT to GT ne, za su yi dawo ma da shi within 72 hours. Idan kuma maybe GT to Access ne, to kaga ba banki ɗaya bane, so za su dawo ma da shi cikin sati ɗaya. So in kuma wannan bai ma aiki ba, hanya na biyu shine me? Za ka yi abin da ake kira court order. Wato idan kuɗin na da yawa, kaga ba za ka so kuɗin ya tafi a banza ba, za ka je kotu, wato ka yi nima a baka court order. Court order nan sai ka kai bankin ka. Su kuma abin da za su yi a bankin ka shine me? Za su rufe wannan account number da ka tura ma kuɗi. Za su rufe account number nan. In babu kuɗi a ciki shine za a rufe, amma idan akwai kuɗi a ciki za a mayar ma da kuɗinka. In babu kuɗi a ciki, za a rufe wannan account number. So amma shawaran da nake ba ma in wanda suke so su yi court order shine abin da zaka ce ma su lawyer ka ko kuma wanda ka kotun da ka je shine kana neman a yi court order cewa kuɗinka a dawo ma da shi domin wrong transfer ne. Idan kuma wannan ya riga ya cire kuɗin, a yi restricting account nashi, sannan a yi restricting account ɗin da ya tura. In kuma cire kuɗin ya yi maybe ta POS, to kaga za ka iya sa court order, duk wani banki da yake irin yake da alaka da wannan bankin shi za a yi restricting nashi. Ka san ba a ma wasa da maganan kotu. So abubuwa guda biyun nan ne za ka yi ka dawo da kuɗinka. So wannan maganin scammers ne wanda mafiyan mutane ba su sani ba. So idan an taɓa damfaranka ko kuma me an damfare ka ko kuma waninka aka damfara, abin da za ku yi kenan. Kamar yadda na ce, abubuwa guda biyu. Na farko, ka je bankin ka ka ce a baka charge back form. In ka je aka baka charge back form, zaka cika form ɗin nan, zaka sa wrong transfer ne, zaka sa wrong transfer, cewa ka yi wrong transfer. Abu na farko kenan. Amma idan ka ce musu cewa maybe ka tura kuɗi ne an yi scamming naka, za su ce ka je kotu. Shi yasa na ce muku wrong transfer mafi yawan mutane ake sawa. So idan wannan bai ma aiki ba, za ka je kotu ka ce a yi ma menene, court order, cewa a yi restricting account ɗin can, a dawo ma da kuɗinka. In kuma ya tura kuɗin zuwa wani account ne, to a rufe account nashi, a rufe account ɗin wanda ya tura ma kuɗin. Kaga wannan zai sa kuɗinka ya dawo. So abubuwa guda biyun nan su ne hanya mafi sauki wanda za ka dawo da kuɗinka idan wani ya scamming naka ko kuma ka yi wrong transfer. Domin mafi yawan mutane suna ta tambaya na, sun yi wrong transfer an ki dawo musu da kuɗin su, ko kuma sun tura ma wani kuɗi ya ki kawo musu kayan su, ya yi blocking nasu. So wannan hanyar shine za ka yi ka dawo da kuɗinka. So idan wannan bidiyon ya amfani ka, kakka manta ka mana liking, ka yi sharing domin ya amfani wani. Ka tabbatar ka yi sharing domin za ka yi ceton wani. Assalamu alaikum.